Mun hana jam'iyyar ADC ta zauna lafiya. Gaskiya ne. Saboda mai su suka fara ƙoƙarin lalata mu. Sun ɗauke jigajigai a cikin tafiyar mu. Misali, a tafiyar APC, bayan da zaka ce Nasiru El Rufai ba kowa ba ne, wani ne, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tsaya suka yi uwa suka yi makarbiya wajen kawo shugaban ƙasa Tinubu. Haka Malami, haka Amaechi, da irinsu irinsu. Saboda haka sai na ce to shikenan, kun ɗauke mana El Rufa'i, mu ko mun je mun kawo gwamnan Delta, mun kawo gwamnan Bayelsa, mun kawo wasu gwamnoni. Ba za mu bari mu zauna a ringa ƙwace mana mutane ba mai wani abun ba. Shi yasa kawai.
To wani abun kuma ya haɗa har da murƙushe adawa da ADC ku dasa mata rashin zaman lafiya haka misali ku daidaita ta?
To wannan wato shine abin takaici. Misali, babu inda mu a jam'iyyance muka zauna muka ce mu kashe jam'iyyun adawa. Duk inda ka kai da adawa, dole ka bi dokar ƙasa. Ni a matsayina na Faruk Adamu Aliyu Jigo ban ji daɗin abin da ya faru da jam'iyyar ADC ba. Amma ka duba ka tuno, jama'a su tuno kan cewa jam'iyyar ADC ɗin nan ba kamar yadda aka yi APC ba ne. Jam'iyya ce suka je suka ɗauko ta daga hannun wasu mutane. Mutanen da aka karɓo jam'iyyar nan daga hannun su ma 'yan Najeriya ne. Suka ce suna ja kawai saboda suna su shafafu ne da mai, sai su karya doka. Kuma na ga suna ta maganganu da suna cewa su dai ko an yadda ko ba yadda ba za su yi. To ana so ya kama karya kenan. Duk ƙasar da babu doka da oda, to akwai matsala. Saboda haka ina kira gare su kan cewa su ƙoƙarin su bi doka, su bi oda.
Kuna jin abin da mutane suke faɗi cewa ba su son APC ɗin nan da gwamnatin Tinubu?
Eh, muna ji. Muna ji. Amma kuma ai ba wai yawancin 'yan Najeriya ba ne suke faɗa. Kai kanka wata irin kun faɗa da matarka sai ka ce Tinubu ne. Ba ruwanka da gwamnan garinku, ba ruwanka da abin da ba ruwan jama'a abin da gwamnoni suke yi. Yawancin abubuwan nan suna hannun gwamnoni har ila. Saboda haka ya kamata a duba gwamnoni, a duba shugaban ƙasa, a duba sauran wakilai. Shin suna yin abin da ya kamata?
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Honorable Faruk Adamu Aliyu, jigo a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Honorable, barka da wannan lokaci.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To an ruwaito ka kana cewa ADC ta muku barna, ta ɗauke muku su El Rufa'i, su Malami, saboda haka ba za ku bar wannan jam'iyya ta adawa ta sha, wato ta zauna lafiya ba. Kamar me ya sanya ka waɗannan kalamai?
Ito abin da ya faru shine lokacin da na yi ganawa da 'yan gidan Arise, shine suka yi wannan tambayar cewa mun hana jam'iyyar ADC ta zauna lafiya. Sai na ce gaskiya ne. Saboda mai su suka fara ƙoƙarin lalata mu. Sun ɗauke jigajigai a cikin tafiyar mu. Misali, a tafiyar APC, bayan da zaka ce Nasiru El Rufai ba kowa ba ne, wani ne, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tsaya suka yi uwa suka yi makarbiya wajen kawo shugaban ƙasa Tinubu. Haka Malami, haka Amaechi, da irinsu irinsu. Saboda haka sai na ce to shikenan, kun ɗauke mana El Rufa'i, mu ko mun je mun kawo gwamnan Delta, mun kawo gwamnan Bayelsa, mun kawo wasu gwamnoni. Na ce kun ɗauke Malami, mun kawo Dauda Lawan, mun kawo Fintiri, ga su nan dai. Saboda haka a siyasance in suka taɓa mu, za mu taɓa su.
Wannan ɗin ba yana nuna cewa ku a APC tunda dai sun kwashe muku waɗannan mutane ba za ku bar su su zauna lafiyan ba kenan?
A dama mana, ai su ma ba sa barin mu zauna lafiya. Ai siyasa ce, kuma siyasan nan ba gaba muke da su ba. Kamar yadda gaya muku, nake gaya maka. Duk waɗannan mutanen aminai na ne. Nasiru Rufa'i amini na ne, Malami amini na ne, Amaechi amini na ne. Duk tare muka yi tafiya da su, muka yi gangami, muka kada jam'iyyar PDP da farko. Saboda wasu dalilai aka ƙwace mana su. Saboda haka mu ma ba za mu bari mu zauna a ringa ƙwace mana mutane ba mai wani abun ba. Shi yasa kawai.
To wani abun kuma ya haɗa har da murƙushe adawa da ADC ku dasa mata rashin zaman lafiya haka misali ku daidaita ta?
To wannan wato shine abin takaici. Misali, babu inda mu a jam'iyyance muka zauna muka ce mu kashe jam'iyyun adawa. Ina so in tunasar da masu sauraro cewa misali, bari mu fara da jam'iyyar PDP ɗin nan. Saboda a Najeriya nan akwai wani irin zama da ake yi na wani alkawari da aka yi ba rubutacce ba.
Cewa arewa ta mulki, kudu ta mulki. Saboda haka a jam'iyyar mu, shugaba Muhammadu Buhari, Allah ji kansa, ya yi shekara 8. Da ya shekara 8 ɗin nan, wato saboda zaman lafiyar Najeriya ya kamata mulki ya koma kudu. Kamar karɓa karɓa ɗin nan dai ba wai a cikin tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya yake ba, amma dai abu ne wanda duk misali aka yarda da shi, wanda shine kamar zai kawo zaman lafiya a Najeriya. To a lokacin da 2014 da mu a jam'iyya da aka fitar da shugaba Muhammadu Buhari, Allah ji kansa, ɗan takara. Aka yi ya ci zaɓe shekara 8. Bayan shekara 8 muka ce to ya kamata mulki ya koma kudu. Jam'iyyar PDP a lokacin da suka yi taron su na ƙasa na fitar ɗan takara, suka fitar da mai girma Atiku Abubakar, wanda ɗan arewa ne, wanda akwai mutane da dama a cikin jam'iyyar tasu suka ce ba su amince ba kan cewa ya kamata mulki ya koma kudu. Menene hannun APC a wannan rigimar da aka yi? Babu. A junansu suka yi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, 'yan Najeriya an ba su manta ba. A lokacin aka rawaito mana cewa shi shugaban ƙasa, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa, mataimaki na da, Alhaji Atiku Abubakar, ya sa kwamiti a nemo masa wanda zai masa mataimaki. A cikin waɗanda za a yi masa ɗin nan, kwamitin da ya sa suka rawaito cewa suka ɗauki Wike, aka ba shi sunan Wike na farko. A cikin tunaninsu ba su ɗauki Wike ba. Wike kuma ya ce ya yi alwashi cewa sai ya kai PDP ƙasa. Me ruwanmu?
Abin da mutane suke magana shine ko a APC gwamnatin Tinubu ba kwa jin wani ɗarɗar tarihi ya dinga tunawa da ku a matsayin jam'iyya mai mulki wadda gaba ɗaya ta kashe adawa, take ƙoƙarin ta tafi, wato kowa da ya tashi ya ce shi inda ya bar wannan jam'iyyar sai kun ga bayansa? Ba kwa jin misali tarihi ya kasa ya yafe muku wannan abin da kuke yi misali?
Na farko ba gaskiya ba ne. Mu a jam'iyyance ba ma son mu kashe kowace jam'iyya. Kuma ina so in tunasar da mutane cewa kaga wannan rigimar ta wani ADC, wani PDP, wani menene, akwai abin da ake cewa gangamin masu hannu da shuni. Gangamin shine, dan Allah dan Annabi, menene bambancin APC da ADC da PDP? Domin kama abin da ke son tunasar da mutane, 2014 gwamna Rabiu Musa Kwankwaso, gwamna Murtala Nyako, gwamna Wamakko, gwamna Amaechi, gwamna Ulfata, waɗannan mutane 'yan jam'iyyar PDP ne suka dawo muka haɗu muka kada jam'iyyar PDP. Saboda haka a cikin tafiya da ake, waɗanda suka a cikin masu hannu da shuni irinmu irinmu ɗin, wanda duk bai samu bukatarsa ba sai ya tsalle ya dire ya tafi wani guri mai ya ce wai shi shine na talaka da sauransu. Ina gaya wa mutane cewa wannan irin rigimar in ta taso su dube mu a ido. Akwai irinmu irinmu 'yan siyasar waɗanda duk inda bukatarsu ba su biya ba sai su tsalle su dire. Saboda haka wannan rigima ce ta hannu masu hannu da shuni. Amma ina tabbatar maka da cewa mu a jam'iyyar APC ba ma son a kashe adawa. Ni ɗin nan na isa misali cewa na yi shugaban marasa rinjaye, babu adawar da ba mu ba a ƙasar nan. Ni ɗin nan ni ne mutum ɗaya tilo ɗan majalisar tarayya da aka yi wa kiranye, irin kiranye na ƙoƙarin da ake so a wani tasha aka kasa yi. A nawa saboda adawa sai da aka je aka jefa ƙuri'ar raba gardama a mazaɓata ta Birnin Kudu da Buji. Allah bai ba da nasara ba. Ban taɓa barin tafiyar adawa ba har da Allah sai da Allah ya ba mu muka ci.
Amma honorable, yanzu abin da misali kuke cewa su waɗanda suke cikin ADC ba su da bambanci da ku da kuke cikin APC. To idan har haka ne, ku bari mana, ku bar su su je su yi haɗakar su su zauna lafiya, a je a yi zaɓen nan mana, idan babu abin tsoro da kuke ji a buga a
Ai ba mu hana su ba, bari ka ji, ba mu hana su ba misali. Kuma duk inda ka kai da adawa dole ka bi dokar ƙasa. A cikin wannan ganawa da na ce ni a matsayina na Faruk Adamu Aliyu Jigo ban ji daɗin abin da ya faru da jam'iyyar ADC ba. Amma ka duba ka tuno, jama'a su tuno kan cewa jam'iyyar ADC ɗin nan ba kamar yadda aka yi APC ba ne. Jam'iyya ce suka je suka ɗauko ta daga hannun wasu mutane. Mutanen da aka karɓo jam'iyyar nan daga hannun su ma 'yan Najeriya ne. Suka ce suna ja. Akwai wani Dumebi Kachikwu wanda shi ya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar nan ta ADC, ya kai ƙararraki, yana ta ihu, yana shiga, yana cewa bai yadda ba, bai yadda ba, za a yi masa ƙwace. Akwai wannan mutumin ɗan Gombe ya ce wannan abin da aka yi wani ne ya shiga ɗaki ya rubuta takarda ya ce ya ba da jam'iyya. Ba a yin haka. Gangami ake, a yi taro, jam'iyya ta yadda ga abin da za ta yi, amma ba su yi haka ba.
Aka kai kotu. Me laifin APC a cikin wannan idan ba su bi ka'ida ba? Amma kamar abin na faɗa, ni ma ban ji daɗi.
Amma kuma ai ka ce kana murna da cewa su ci gaba da ba za ku bar su zauna lafiya ba.
A bari ka ji, ai rashin zaman lafiya ina nufin ba wai na irin hana su tsayawa ba. A'a, ai ba ma san a bar jami'ar APC kaɗai ta tsaya, saboda nan na farko Najeriya nan ba ta APC ba ce, Najeriya nan ba ta Tinubu ba ce, Najeriya nan tamu ce gaba ɗaya, da ɗan APC da ɗan ADC da wanda ma ba jam'iyya. Saboda haka duk abin da zai kawo zaman lafiya a Najeriya za mu shi. Amma kada wai mu dan mutum yana adawa ya karya doka kuma ya fara raki, kamar abin da na ji INEC ta faɗa. Kamar ni na ce dama ban ji daɗin wannan abin da ya faru ba, domin ba ma son wani ma ya zata wai mu ne ba ma son a kara da su. Amma abin shine, dan me yasa da suka kai ƙara ba su ba a san abin ba? Shine magana ai. Kawai saboda suna su shafafu ne da mai sai su karya doka. Kuma na ga suna ta maganganu da sauran, suna cewa su dai ko an yadda ko ba yadda ba za su yi. To ana so ya kama karya kenan. Duk ƙasar da babu doka da oda to akwai matsala. Saboda haka ina kira gare su kan cewa su ƙoƙarin su bi doka, su bi oda. Ita kuma INEC, inda na ga kuskurenta, rashin kyautawar da suka yi, 12 ga watan Maci, Marta, wannan watan da ya wuce aka ba da wannan sana, kotu ta ce ba ta da ADC ba. Amma maimakon ita INEC, hukumar zaɓe, ta fito washe gari ta gaya wa ADC cewa wannan abin naku akwai kuskure, ba za mu yadda ku ba, suka tsaya sai bayan sati 3. To wannan shine ba su kyauta wa 'yan Najeriya ba.
Wannan ne dalilin da ya sanya mutane suke cewa ku APC, gwamnatin Tinubu, kun jira sai da Rabi'u Kwankwaso da Peter Obi suka haɗu, shikenan sai aka ba INEC umarni ta fito da wannan umarnin kotu.
To ai ka san da yake hasashe ne suke.
A wargaza ADC. Zargin da ake kenan.
Ba za ma ai ka san ba za ka daki mutum ka hana shi kuka ba, za mu hana su faɗan irin wannan maganganu ba. Amma na tabbatar maka da cewar babu hannunmu a cikin wannan. Ba ma son kar a yi adawa, domin mu ɗin nan 'ya'yan adawa ne a da. Saboda kuma duk demokaradiyyar da babu adawa to ba demokaradiyya. Ba mulkin kama karya muke so a yi ba. Ba ma son gwamnatin APC ta yi wani abin da ba za a zo a kalubalance ta ba. Saboda haka muna fata Allah daidaita wannan al'amari da su da INEC. Muna son a zo a kara, domin a yadda Najeriya ta nuna a yanzu, ba ma zaton a wannan gangamin za su iya wa APC komai. Saboda haka dan ta mu ba ma son a ce ba su ba. Kuma mu ma za mu sa kaimi kan cewa lalle lalle INEC ta yi ƙoƙarin a kawo wani maslaha yadda za a bar jam'iyyar ADC lalle ta zo ta kara da mu. Muna son haka.
To, honorable, yanzu misali ku a wurin jam'iyyar Tinubu misali,
Ba jam'iyyar Tinubu ce, jam'iyyar mu ce gaba ɗaya, shine dai jagoran mu.
To jagoran ku Tinubu misali, tunda shine ke jagorantar jagoran jam'iyya.
Shine shugaban ƙasa, shine jagoranta, eh, shine
To abin tambaya nan shine, wanne irin ƙwarin gwiwa kuke da shi na lashe zaɓen nan ne?
To ƙwarin gwiwa dai shine, na farko abubuwa da yawa da suke faruwa. Akwai ƙalubale da yawa a yadda gwamnati tamu take tafiya, akwai ƙalubale gurin tsaro, akwai ƙalubale gurin tattalin arzikin ƙasa, gaskiya ne. Amma shin akwai wani abin da ake yi da gangan? Babu.
Kuna jin abin da mutane suke faɗi cewa ba su son APC ɗin nan da gwamnatin Tinubu?
Eh, muna ji. Muna ji. Amma kuma ai ba wai yawancin 'yan Najeriya ba ne suke faɗa. Ka san shi misali lokacin da muke yin adawa, mun san irin wannan muryar ɗan adawa ɗaya tafi muryar mai mulki zaƙi, tafi muryar mai mulki fita. Saboda haka muna ji, muna jin masu ƙorafi, muna jin masu adawa, muna jin masu zage-zage. Ba za ka hana mutum ya abin da ya ga dama adawa ba. Mu ma mun yi abin da muka yi ne misali ake mana adawa. Saboda haka ya yi daidai, muna kira gare su ci gaba da yin wannan adawa, domin wannan shine roman demokradiyya din. Duk abin da aka muka yi ba daidai ba, a fito a caccake mu, domin mu ma abin da muka yi kenan muka samu gwamnati. Kuma abin da ke nufi, Najeriya nan dai kasan mu ce, ba ma son a kawo a samu wani akasi, domin sai da Najeriya ne ADC za ta yi mulki ko OPC za ta yi mulki. Saboda haka muna kira gare su, maimakon a ce wai ta watse, gayyar ta watse, su zo su yi adawa, su a baje koli, 'yan Najeriya su zaɓi wanda suka ga dama. Duk wanda 'yan Najeriya suka zaɓa, in Allah da za mu biyayya. Idan 'yan Najeriya suka ce ba sa son Tinubu, ba sa son APC, haka za mu yadda yadda mu muka da wasu suka rungumi kaddara.
Amma yanzu misali tunda ka ce kuna jin labarin kuma kuna ganin yadda 'yan Najeriya suke tura wannan gwamnati taku da aƙidun da manufofin gwamnatin ku, kuma duk da haka kuke da ƙwarin gwiwar lashe zaɓen nan?
Ai kamar na ce maka, ba yawanci 'yan Najeriya ba ne suke da wannan korafin. Gaskiya ne, mutane da dama Ba sa jin daɗin yadda muke tafiya da gwamnatinmu, ba za ka hana ba. Kuma shine ai demokradiyyar mutane su fito su ce.
Amma a shafukan sada zumunta yanzu misali, Honorable, idan aka sanya aka ce yaya za ku sake zaɓar Tinubu? Za ka ga mutanen da ba su da alaƙa da wata jam'iyya sun zo sun yi, wato waɗanda suke nuna cewa ba su son Tinubun nan, yawan da ke gare su sun ninninka. Wannan baya karya muku gaba cewa kai anya zaɓen nan ko za ku ci shi?
To, ka san ba a cin zaɓe a shafukan sada zumunta. Ana cin zaɓe ne a ƙasa da ƙuri'a. Saboda haka muna kira ga mutane kan cewa in zaɓe ya zo, don Allah 'yan Najeriya su zaɓi jam'iyyar da suke so, zaɓi duk wanda suke so. Ba wai akan shugaban ƙasa kaɗai ba, da kan kansila zuwa kan ɗan majalisar jiha, tarayya, sanata, gwamnoni, jama'a su tsaya kuma ba wai kawai zaɓa ba. Yadda muka ce mu kafa, mu tsare, mu raka ɗin nan, muna kira ga 'yan Najeriya domin a yi demokradiyya ta gaskiya. Jama'a su zaɓi abin da suka ga dama. Wanda duk suke so ya mulke su, su yi. Mu ma kuma za mu iya ƙoƙarinmu mu roƙi mutane inda muka yi kuskure mu ce jama'a mun yi kuskure a guri kaza, saboda haka muna so a ƙara ba mu dama. Kamar misali, lokacin da muke adawa, mun yi adawa da cire tallafin mai. Ba zan manta ba, Allah ji kan mai gidanmu Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa na da, da shi Tinubu ɗin nan. Haka muka zaga muka yi ta adawa cewa ba mu yadda a ƙara kuɗin mai ba lokacin Jonathan yana shugaban ƙasa. Wato wani abin ashe ba za ka gane ba sai ka samu ragaman mulkin. Allah ji kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ma ya ƙara kuɗin man nan. Mu kuma da Tinubu ya zo ya siya ma cire tallafin gaba ɗaya. To cire tallafin nan gaskiya ne ya kawo wahalhalu a ƙasar nan. Amma kuma gwamnonin jihohi sun samu kuɗaɗe ko ba samu ba? Ka san yanzu kai kanka wata irin kun fara da matarka sai ka ce Tinubu ne. Ba ruwanka da gwamnan garinku, ba ruwanka da abin da ba ruwan jama'a abin da gwamnoni suke yi. Yawancin abubuwan nan suna hannun gwamnoni hailo. Saboda haka ya kamata a duba gwamnoni, a duba shugaban ƙasa, a duba sauran wakilai. Shin suna yin abin da ya kamata? Saboda kar a yi jama'u gaba ɗaya ce APC ce ba ta yi ba. Amma duk inda aka gwamna ya yi ba daidai ba, ai adawa, a kawo wani wanda zai canza shi. Haka a shugaban ƙasar namu, idan 'yan Najeriya ba su amince ba, maimakon a ce an yi faɗa, a je a jefa ƙuri'a yadda muka kada Jonathan, 'yan Najeriya sun kada mu, za mu rungumi kaddara.
Muna godiya sosai, Honorable Faruk Adamu Aliyu, jigo a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya.
Allah saka alkhairi, na gode. Salamu alaikum.
DW Hausa, Hausa, Hausa.